Assalamu alaikum masu sauraron mu. Ci ma zaune babi na huɗu. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya inda Dada take cewa babu ko wani ƙamshin turare sai uban ƙarnin kifi da ka cika mutane zaure da shi. Kalli takalmin ƙafarka kamar wanda aka bar maka gado duk ya siɗe ya katale. To wallahi muna shaida juna, ka ja guntun mutuncinka ka koma inda ka fito. A nan muka tsaya, yanzu mu ci gaba. Ka ja guntun mutuncinka ka koma inda ka fito. In ba haka ba zan saɓa maka. Gwara ka koma ka samu ustaziya a cikin ɗaliban islamiyyar taku. Ka rufa wa kanka asiri ku yi auren ustazai. Amma dai Amina ta fi ƙarfin samun ka don matan manya ce. Shi yasa ma yanzu nake tura ta makarantar toka, makarantar allo kenan. Saboda kar ma take zuwa makarantarka ka sace zuciyarta. Tunda ta fara faɗar maganganun na cin fuska da wulaƙanci, Malam Saminu ya sunkuyar da kai. Yana jin ciwon abin da take masa. Tabbas ba dan albasa ba ta yi halin ruwa ba, da babu dalilin da zai sa shi ya zo gurin Amina. Sai dai kasancewar tana da nutsuwa shi yasa ma. Amma dama yadda Dada take ba ta ganin kan kowa da gashi. Da ba zai zo wajen ‘yarta ba ma. Za ka wuce da wani kalar yadin ka yana ɗaukan ido walwal, ko kuwa sai na koma ciki na ɗauko ƙaton icce na gurɗa maka ƙafa. Ta ce tana aika masa harara. Sumismi ya juya riƙe da ledarsa ya fita. Zuciyarsa tana masa zafi. Ita kuma ta koma cikin gidan tana ta faman kumfar baki. Sai da ta je ta gargaɗi Aminar sannan hankalinta ya kwanta. Da daddare Dada tana zaune a turakar malam tana shan rake, tana ɗora ɓawon a murfin kwano. Sai da ta gutsuri raken ta tauna tana wani gyaɗa kai sannan ta ce, Malam nawa na kaina, faɗi buƙatar ki. Kamar yaya? To ai na san ruwa baya tsami banza. Yanzu kenan ba zan faɗa maka abu ba sai ina buƙatar wani abu? Kamar haka sashi na ya nuna mani. Haba kai kuwa me yayi zafi hakan shi ba wuta ba? To yanzu ya ke so in yi ni Saude? Kin uzura sai da yarinyar nan Amina ta auri Alhaji Sabo. Haka na yarda ba dan san raina ba. Amma kuma auren bai je ko ina ba. Kika yi uwa kika makarbiya kika kashe mata auren. Tara ta zauna kin mayar da ita ƙaramar bazawara. Kuma yau ɗin nan zan shigo na ga malamin islamiyyar su ya fito daga zauren gidan nan. Fuskarsa alamun damuwa ta bayyana ƙarara, har kusan bangaje ne saboda bai ma lura da ni ba. Ko ban tambaya ba, na san hakan baya rasa nasaba da ke. To yaya kake so a yi ne haka kawai sai in bar ‘yata ta auri talauci? Kuma da kake maganar kashe aure kana nufin in barta ta zauna a gidan mai karyayyen kwankwaso? To ba zai yiwu ba. Kuma shi wancan mai yada ruwan ɗorawa, ai bai dace ya auri Amina ba. Mutumin da sai in ƙirga kayan sawarsa kaf ina ga ba su kala biyar ba. Daga wani yadi kore shar sai wannan mai kalar ɗorawar, sai wani ja da wani mai dishi-dishi. Ya isa dan Allah, ni ban sa ki lissafa masa kayan sawarsa ba. Shin yadukan za ta aura? Ko ba ta auri yadi ba? Na san dai sai yana ɗinkawa zai ɗinka mata. Ko ni surukarsa in samu yake bani turmin zani, kaga kuwa ai bamu ga ta zama ba, wai an saci ɗan ɓarawo. Dan shi kansa bai mora ba bare a samu mamora, dan wallahi kana kallon sa kasan Tinubu ya shafe shi. Ma'ana tsananin talauci ya masa katutu, wato Tinubiya ta mamaye shi. Kallonta kawai ba tare da ya ce uffan ba. Yo ni da a ce ma na kashe mata aure. Ka san an ce rabo shi yake kashe rabo, wato yanzu ba gashi ta yi babban kamu ba, kamun ma a birni. Ni wallahi wannan gutsuri tsomar na guda shi yasa yaron nan Sagiru ɗan birni abokin ɗan Ibra da ya zo haka ya kawo abin arziki bakko guda. Amma saboda kar na faɗa maka ka dinga kawo ƙauli da ba'adi shi yasa na yi gum da bakina. To da kika yi gum ɗin ma ai na ji komai a gari. A gari ko dai a gida ka ce waɗannan munafukan matan naka sun labarta maka. To duk mai baƙin ciki sai dai ya mutu don na fahimci so suke ka hana a yi auren nan. Dama ai duk wanda yake da kishiyoyi sai ya ga hassada. Ko da ba a masa ƙiri-ƙiri ba to za a masa a bayan idanuwansa, ta ce tana gutsurar rakenta hankali kwance. Duk tsiya kuma tunda ni ne ubanta dole sai da izini na ba. Kuma dai ai ka san budurwa ake yi wa dole. Bazawara kuwa gashin kanta take ci, don haka Amina sai ta zaɓa ta darje, ta ce tana miƙewa tsaye. Alaba mu alheri, bari na je na irga ƴan matsabban kuɗaɗe na na kwanta bacci. Ka san an ce mai kuɗi bai kwana da haushin kowa. Saboda haka ma idan mutum yana lissafa kuɗi ba ruwansa da damuwa. To sun yi hannun riga da ɓacin rai. Ta ce tana saka kai ta fice. Ko abin da ta tattara ɓawon raken ba ta ɗauke ba. Tunda Sagiru suka koma Gumel bai samu ƙara zuwa ba. Sai dai yana bugowa wani mai cajin wayar unguwarsa Aminar ya ce ya kai mata su yi magana.
Dan ya ce ya yi tafiya baya ƙasar, domin ko da ya ce a ba Dada wayar ma sai da ya ƙara jajjada mata. Sun tafi ƙasar waje shi da iyayensa siyo kayan lefe. Wannan maganar shi ta ƙara saka kan Dadan da na su Hassu da Usai fashewa. Suna jin baya su domin Amina za ta auren kecin rai ne. Ba su san cewa Sagiru yana can ya ƙofa ba dare ba rana yana wanki da guga ba, domin ya tara kuɗin da zai aro kaya da kuma iyayen ƙarya don su haɗa masa aure da Amina, da kuɗin da zai yi kowace hidima saboda iyayensa sun mutu a wani ƙauye. A ƙauyen da suke a hannun kawunsa yake, wanda gagararsa ta sanya kawun ya kai shi Gumel makarantar allo. A can ma ya gagari malamin, maganar da ake yanzu ya bar makarantar ma gaba ɗaya tun da daɗewa. Sagiru tsawon sati guda yana aikin wahalar wanki, sai da ya tara kuɗi yadda yake so sannan ya je ya ɗauki hayar mutane maza uku mata biyu, wanda suka je cikin shigar alfarmar kayansa shi ma da ya aro musu. Su kan mazan hayarsa aka yi, don aikinsu ne kenan su je nema wa mutum aure a biya su. Sun je maganar aure inda malam ya amince ba don komai ba dan da ko bincike ta hana a yi. Tana gani idan aka bincike tamkar za a binciko abin da zai hana auren da Amina, wanda ba ta fatan hakan. Shi yasa ta yadda da maganar ƙazantar da ba a gani ba tsafta ce. Daga malam yayin maganar bincike sai ta ce ai gidan da ɗan Ibra yake aiki a nan yake, kuma aure taya shi ake yi. An yanke maganar aure sati guda saboda kayan lefe suka taho da su set guda na akwati. Ga kaya tsala-tsala, leshina da atamfofi, tsabar murna Dada sai da ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda kayan lefen da ta gani na gani na faɗa. Sai ana saura kwana 3 ɗaurin aure sannan Sagiru da ɗan Ibra wannan karan har da wani abokinsa suka je. Amina duk da ba wani ƙarewa Sagiru kallo ta yi ba, amma a ranar ta ga ya sauya sosai, ya yi baƙi ya rame. Ko da ta lura da hakan amma a ranta sai ta raya ko rashin lafiya ya. Ba su san cewa tsabar wanki da gugar tara kuɗin hayar kayayyakin da za a fita kunyarsu ba ne. Ranar ɗaurin aure motoci biyu su Sagiru suka shigo da mazan da suka je neman aurensa, sauran kuwa wasu abokansa ne aka ɗaura auren. Aka yi hidima amma sai ango ya ce sai washe gari za a ɗauki amarya, har ma ɗan Ibra yana jaddada wa Dada cewar ba wani gayya za a yi ba, kuma ana zuwa za a dawo da waɗanda suka je kai amarya. Dada dai duk da bata san dalili ba amma ta yi mamakin wannan magana, sai dai saboda gudun 'yan tsarku sai ta ja bakinta ta yi shiru, dan ya ce musu ma iyayensa suna ƙasar waje, amma wani satin za su dawo, wanda suka zo nema masa auren ƙannen babansa ne. Washe gari gida ya kace mai da murna, ana ta shirye-shiryen tafiya kai amarya. Dan mutanen da suka taru sun fi ƙarfin mota 5 ma. Kowa yana son zuwa birni kai amarya. Hassu da Usai an caɓa gayu, Dada kuwa ji take ba tan ita uwar amarya ba ce da babu abin da zai hana ta tafiya. Mero da Ladiyo, Usai Hassu sai wasu mata guda uku su kaɗai ne za su je kai amaryar. Su Ladiyo ma Dada ta zaɓe su ne don su je su ga abin da zai hana su bacci saboda baƙin ciki. La'asar Sakaliya suka iso da motocin guda biyu, wanda babu ango sai abokin ango da ɗan Ibra. Da wani wanda yake tuƙa wata motar, aka yi tururuwa a ƙofar gida har aka shishiga motar da amaryar take. Amaryar tana sanye da jar atamfa an lulluɓe ta da mayafi. Abin da ya so ya ruɗa wa Dada ciki shine yadda ɗan Ibra ya ja ta gefe yake mata batun tafiya da kayan lefe. Dan babu abin da suka taɓa a ciki sai sa su da suka ɗauki kayan kwalliya. Amma abin da ya sa ta ɗan ji daɗi, wai angon ne ya ce a taho wa amarya da kayan saboda a gobe zai kwashe ya kai a ɗinko mata. Domin ta ke shiga ta alfarma kar danginsa su raina ta, kuma zai kai ta ta sake zaɓo wasu. Wannan maganar ce ta sanya Dada jin salama, tana ganin idan har za a kai Amina tana zaɓo kaya a shago, to kuwa ta san ita ma akwai nata rabon. Don haka bata ɗauki komai ba. Ta ba su suka loda a but ɗin mota suka tafi. Mutane suna ɗaga musu hannu suna ganin Amina ta yi babbar sa'ar aure, ɗan masu kuɗi ta aura. Zaurawan da 'yan matan suna ji ina ma su ne. A ƙofar wani tangamemen gida motocin suka tsaya. Ladiyo da Mero tsabar baƙin ciki kamar su haɗi zuciya su mutu. Dan Ladiyo da yake bakinta a buɗe yake, babu abin da yake kwaranyowa daga bakinsa yawo saboda haɗuwar gidan. Sai da wata da take kusa da ita ta ankarar da ita zubar yawon, sannan ta ga har gaban hijabin nata ya jiƙe cike da wayan cewa ta shiga rufe bakin nata. Ta lulluɓe wajen da yawon ya jiƙa. Gate ɗin aka buɗe. A nan ne kallo ya koma cikin gidan. 'Yan cikin mota sai kuskus ake ganin gidan kamar gidan sarki ko wani gwamna.
Dama ba su ɗauko kayan jere ba saboda an ce ba sai ta je da komai ba. Unguwar ma da alama ta manyan mutane ce, shiru babu hayaniya. Ana gama shiga cikin gidan kowa Allah Allah yake ya fito ya kashe kwarkwatar idonsa. Mary tana tafiya bata ma san ta samu wuri ta tsaya ba, tana kallon haɗuwar gidan. Ga wasu shukokin fuɗawa duk sai ta kasa ci gaba da tafiya. Tana jin ina ma ‘yarta ce ta samu wannan dandasheshen gidan. Ladiyo tuntuɓe da ta yi da wani dutse ne ya ankarar da ita katoɓarar da ta yi na raja a kan kallon benen da take yi. Mero wallahi har da gidan sama. Ladiyo ta ce tana nuna wa Mero. Gidan sama ko gidan bene, ai wallahi mun kaɗe har ganyenmu. Dan gori dai a wajen Saude sai mun toshe kunnuwanmu, ta ce tana taɓa baki. Gyaɗa kai kawai Mero ta yi dan ta kasa magana. Ɗan Ibra kuwa katafaren falon Hajiya mai ɗakin gidan da yake direbanci nan ya nuna musu a matsayin falon amaryar, suka shiga cike da murna. Ba su san cewa ɗan Ibra ne ya dabarar buɗe ɗakin ta ƙarfin tsiya ba, tunda yana ganin ba sa ƙasar kuma sun rasa gida mai kyau inda za su yi ƙaryar da shi. Har bedroom suka shiga da ita aka zaunar da ita a bakin gado, kowa cewa yake aljannar duniya. Wasu ko zama ba su yi ba aka fara cewa su fito a mayar da su lokacin ana kiran sallar magariba. Amma aka hana su yin sallah wai masu motar sauri suke. Nan kuwa ɗan Ibra da gangan ya ce haka saboda yana tsoron mutanen unguwar. Kada wani ya ankara da abin da ake yi ya faɗa wa iyayen gidan nasa. Dama saboda ban ruwa da shukoki da kuma zuba wa kifayen da ake kiwo a cikin gidan aka bashi makullin gidan. Dama kuma akwai mai gadi. Sun tafi sai amaryar kaɗai a bakin gado ta buɗe mayafin tana ƙarewa ɗakin kallo. Sai sannan ta gane ashe dai haɗuwar gidan ta kai haɗuwa. Shi yasa ta ji Hassu da Usai suna ta cewa yau har sai sun rasa me za su ce wa Dada saboda ba da labarin tsaruwa da haɗuwar gidan. Saboda labarin tsaruwa da haɗuwar gidan ɓata baki ne sai Dada ta zo da kanta domin gani ya kori ji. Oni Aminono, wannan wani irin miji na aura mai bala'in kuɗi haka, wannan ai sai a ɗauka yankan kai yake, ta ce a zuciyarta tana mamaki. Hatta gadon ma abin kallo ne. Kasancewarta mai yawan ibada ba ta wasa da sallah, ba ta bari lokacin sallah ya wuce ta da gangan. Hakan ya sanya ta tashi domin yin alwalar sallar magariba. Duk da tana tsoron yin ƙauyanci, ganin ƙofar da sa su ta buɗe wadda ta ji suna ta ƙyalƙyala dariya ita da Usai wai ban ɗakin 'yan gayu da famfo a ciki. Wannan ya sa ta ɗan tura baya. Tana ƙare masa kallo ga fitilun wutar lantarki ko ina ya yi haske kamar safiya. Alwala ta da rawan famfon ta fito tana waiwayen inda za ta ga sallaya. Ganin jakar kayanta a ajiye tare da akwatunan lefenta ta je ta zuge ɗaya daga ciki. Ta duba ko da ta saka mata sallaya. Don ko haɗa kayan ma Dadar cewa ta yi ita za ta yi mata. Kada ta kwashi tsummokara. Kafin ta fara dubawa ta hangi sallaya guda biyu a gefe. A gefen ƙaramar lokar kusa da gado. Jakarta ta zuge ta je ta ɗauko sallayar. Sai ƙamshi yake fita daga cikin sallayar. Bayan ta shimfiɗa ta gabatar da sallar magariba, ta sake tashi ta kabbara nafila. Tana cikin sallar ta ga shigowar mutum kamar ma babu nutsuwa a tare da shi. Ki ya fara jidar akwatunan yana fita da su. Lokacin da ya dawo ɗauko sauran ta idar da sallar, nan ta ga Sagiri ne, bai ko kalle ta ba ya ɗauka ya fita. Abin da ya fi bata mamaki ma, yanda yake a firgice kuma sanye da wasu kaya ba irin wanda ya saba zuwa garinsu da su a jikinsa ba. Wato wannan kayan yadi ne mai sauƙin kuɗi kamar ma ya ji jiki. Mamaki kwance a fuskarta, wannan tunanin ya dawo da ita. Bata san cewa tun kayan ɗaurin auren da ya auro ganin kuɗaɗen hannunsa sun ƙare shi yasa bai ƙara aro wasu kayan ba. Gashi kwana biyu ma ba a kawo masa wanki da guga ba, bare har ma ya samu ya saka na aro. Ki taso mu tafi, shine abin da ya ce mata, yana riƙe da jakar kayanta. Da mamaki take kallon sa tana ta wasuwasi a zuciyarta akan ko dai dama ba gidan da za a kawo ta ba ne. Suka yi ɓatan hanya, amma da ta tuna har da ɗan Ibra aka je aka ɗauko ta sai abin ya ɗaure mata kai. Tunda dai ta san duk tsiya ɗan Ibra ba zai kasa gane gidan ba. Bata ce masa komai ba, ganin fuskarsa babu walwala. Hakan ta bi bayansa suka fito sai lokacin ta kuma ganin gidan ashe ba ƙaramin girma ne da shi ba. Kaga ango da amaryarsa, mai gadin ya ce cikin zolaya. Bara ina zuwa, ka ce wa ɗan Ibra idan sun dawo mun tafi zan dawo amma. To ango kamar ka faɗa a kunnensa, cewar mai gadin yana dariya. Amarsta ango, furucin mai gadin ya dada ni daga tunanin inda za mu je, wanda na ji yana cewa ma zai dawo wato banda ni za a dawo kenan. To ni a ina zai bar ni? Oho, ina wuni na iya furta cikin sanyin jiki.
Lafiya amarya ta ango, an yi so lafiya ko? Ya furta yana ‘yar dariya, ni kan ban samu zarafin bashi amsa ba. Gaba ɗaya alhinin fitar mu da kuma inda za mu je ya tsaya min a rai. Kafin in gama tantancewa sai jin hannun Sagiru ne a cikin nawa. Ba shiri ya shiga jana kiyi muka fito. Fitowar mu daga gate ɗin yayi daidai da wata a Daidaita Sahu da na hanga za ta sha kwana. Wanda hasken ƙwayayen da suka haske unguwar tar ya nuna min akwatunan aure na wanda Sagiru ya fito da su. Na zama kamar wani mutum mutumi, na kasa gane mamaki zan yi ko kuma al'ajabi ko kuwa wasuwasi akan wannan ɗanyen al'amarin mara alƙibla. Har muka tafi, na tsinkaye muryarsa ina ɗagowa na sauke idanuwana akan wani tsohon mashin. Baki sake nake kallon mashin ɗin, amma sai na yi ƙoƙarin kawar da damuwar da nake. Na ɗaga ƙafa na hau bayansa domin ya saka jakar kayan nawa a gaba. Ya tada mashin ɗin da yake wani ƙara. Ko dai gida zai mayar da ni ne ya fasa auren ko kuma karayar arziki. Na shiga jefa kaina tambayoyi da bani da mai bani amsar su. Yadda ya tada mashin ɗin duk sai da hayaƙi ya buɗaɗe su. Hanyar da mai napep ya bi daban, shi ma wanda ya bi daban. Shi mai napep ya yi gabas, mu kuma muka yi yamma. Tunda muka fara tafiya bai tanka ni ba, ni ma kuma haka. A daidai wani gidan ƙasa ya tsaya, zato na saƙo zai karɓa, sai na ji ya ce na sauko, babu musu na sauka. Gani ya baka mashin ɗin ya ɗauki jakar ya ce in taho bayansa. Na bi bayansa ina ganin yadda ginin gaban gidan ya rubto kamar ma ya kusa zubowa. Ni dai ban ce komai ba, ko gidanmu da yake ƙauye bai wannan tsufan ba. Muna shiga gidan na ga ɗakuna reras, da yake gidan yana da girma kuma da yake yanayin sanyi ne kowa yana ɗaki, sai dai ina jiyo tashin maganganu. Ɗakin da yake ƙarshe da suke ɓangaren farko guda uku ne, ya shiga na ƙarshe, ni ma na shiga. Na yi zaton zai yi sallama da nemo mana iso, amma abin ya ci tura saboda ɗakin kawai ya shiga kamar ma dai ya samu kufai. Ciki da falo ne na ƙasa, falon ko arzikin tabarma babu, duk ɗakin ya burbuje. Wannan shine inda na kama mana haya, a nan za mu zauna. Can inda aka kai ki gidan ubangidan ɗan Ibra ne, bari zan je na dawo. Ya ce lokacin da yake shimfiɗa mini wani tsohon buhu ƙato. Laɓana ma kasa haɗawa ne, bari na samu ƙarfin gwiwar bashi amsa. Ba komai ne ya cika kwanyata ba, sai hango yadda Dada za ta yi a lokacin da ta samu wannan labarin. Tun daga lokacin da su suka zo suka ba wa Dada labarin kyau da tsaruwar gidan da aka kai Amina, gaba ɗaya ta ji kanta ya mata girma. Ta ji a yadda take ji tana iya fito na fito da kowa ne, ko da shugaban ƙasa ne, saboda kuɗin da sarkinta yake da shi. Musamman yadda 'yan rura wuta wasu daga cikin waɗanda aka kai amarya da su suke ƙara kambama hauhawar girman kan nata. Ala kai damo ga harawa, ɗiyan nan dama rabo ne ya kashe mata auren Amina da Sabo. Gashi yarinya ta yi goshi a bazawara ma ta samu miji a birni, son kowa ƙin wanda bai samu ba. A birnin ma ɗan masu hannu da shuni. Ani wallahi Amina ta yi goshi, yarinyar nan farin jini gare ta. Ai Dada, da a ce kin ga yadda Ladiyo da Mero suka saki baki suna kallon gidan aljannar duniya, da abin su ya baki dariya. Usai ta ce tana dariya. Ni yadda suke kallon ɗakin da gadon ma ya fi bani dariya. Mairo cewa take yi wa Ladiyo, kina ganin abin da nake gani, kayayyaki kamar a ƙasashen Turawa. Hassu ta ce tana ƙyalƙyala dariya, su duka suka ringa dariya kafin daga bisani Dada ta ce, amu yanzu gidanmu ya zama biyu, birni da ƙauye. Idan aka shafa kwanaki sai ku je can ku huta, ɗan abin kasafin da kuka kawo sai ta har haɗo muku ku kawo min. Wallahi da aikakar mu ta yanke saƙa, suka haɗa baki wajen faɗa. Tun daga wannan rana Dada ta kasa zaune ta kasa tsaye, dan bata da burin da ya wuce ta je ta gane wa idanuwanta gidan Amina. Gori da habaice habaice shi take wasu Ladiyo, su kuwa ganin irin daular da ‘yarta take ciki suka ja bakinsu suka yi shiru, domin sun san faɗan da ya fi ƙarfinka wasa kake mayar da shi. Tunda dai sun san irin ɗimbin daular da ‘yarta take ciki. Wata ranar Asabar ta kasa haƙuri domin ba ta da burin da ya wuce ta je ta yi kwana 2 a gidan Amina, tunda dai Allah ya hore wa mijinta. Tana so ta je ta ɗan kwana 2 a gidan Aminar ko da ta ɗan lashe zubar arzikin da suke ciki a bakinta. Saboda ɗorawar rai ma. Wata rana sai ta jin lamun duk abin da ta ci saboda ta ɗora kanta son cin abu mai daɗi idan ta je birni.
Hajiya Mira shine sunana, likitar mata shine kuma takena. Ina mata masu fama da matsalar lalacewar breast? Ina wacce haihuwa ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace? Ina budurwar da bata yi aure ba ma amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace? Ina wacce ta shekara 10 da yaye Amma breast ɗinta ya lalace. To wannan ingantaccen maganin gyaran nono ne sadida. Ko da nononki ya koma kamar slippers ne, in dai kika yi amfani da wannan maganin zai dawo miki da martabar nononki. Maganinmu na gyaran breast yana tsayar da breast ɗin mace. Duk lalacewar da breast ɗinki ya yi cikin ƙanƙanin lokaci zai gyara su. Akwai wanda bayan ya tsayar da nonon mace yake ƙara musu girma. Akwai kuma wanda kawai tsayarwa yake baya ƙara musu girma. Muna da ingantattun magungunan gyaran breast na gargajiya ba na bature ba. Akwai na gari wanda ake sha da zuma. Akwai na shafawa ga wanda ba sa jurar shan magunguna kenan. Akwai kuma na haɗiya kuma duka na gargajiya ne. Akwai kuma sabaya ga wanda suke buƙatar sabaya. Muna da magungunan gyaran nono kala huɗu. Za ki iya siyan na shafawa shi kaɗai ki yi amfani da shi, ko kuma na haɗiya shi ma shi kaɗai za ki iya amfani da shi. Akwai kuma gari na sha da zuma shi ma za ki iya siyansa shi kaɗai ki yi amfani da shi. Sannan akwai sabaya shi ma duka za ki iya amfani da su. Kuma ingantattu ne babu ko shakka a cikin magungunan gyaran breast ɗina domin an gwada kuma an dace an zo an mun godiya. Mai shayarwa tana iya amfani da dukkan waɗannan magungunan gyaran breast ɗin domin ba shi da wani illa ko kaɗan. Haka zalika budurwa ma tana iya amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin. Uwar gida ba ki da mai gida welcome. Me mai gida zai yi da ke? Ai sai dai maneji. Kuna tare da Hajiya Mira, mai gyaran mata ciki da waje. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199 shi ne 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24